A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da yan uwa almajirai, muna muku barka da warhaka. Sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai tarin albarka. Muna makuwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wani lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allah ta'ala, kamar yadda muka muku alƙawari, yau ma gashi Allah ya kawo mu, ga mu ɗauke da wata tsaraba ta Ismullahi Azim. Menene Ismullahi Azim? Ka roƙi Allah wani abu ko kuɗi ko wata dai buƙata, sai haga cikin ikonsa ya kawo ma, ko ka tsinta ko ya kawo ma wani hadimi ya baka da izinin Allah. To kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, ana idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, to muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe ga wanda bai danna ba, wanda kuma ya danna ba mun gode, sai ya danna like, ya share nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai. Insha Allah ta'ala za mu shiga cikin bayanin wannan sirri. To da fari dai, insha Allahu ana rubuta wannan aya wa minallahi man haula hallahu kafa 11. Sai an rubuta kafa 11, sai a samu roba mai marfi sabuwa, sai a sa kuɗi wadda ake so kamar 1000 ko 500 ko jikka ko naira 100 sabuwa ita ma. To in aka sa a cikin rubutun, in an wanke sai a aje, a yi miftahul amal, a yi salful ammar. To in aka yi wannan, sai a yi ka aje roban a gabanka, sai ka yi wuridin. Wuridin shine Allahumma salli ala man kana iza mashafil bahari akfari ta'allaqatil wuhushu bi aziya lillahi, kafa 1111. Sai ka shanye rubutun, ka bar kuɗin a ciki. Gobe ma sai da daddare dai ake wannan aiki. Gobe in ka rubuta, ka wanke, ka zuba cikin wannan roba, dama kuɗin na nan baka cire ba, sai ka yi wannan wuridi. In ka yi wuridin, insha Allahu sai ka shanye. To in ka shanye, gobe ma haka za ka yi har kwana 3. To insha Allahu ta'ala ranar da ka cire kwana 3, to sai ka bari da sahe, sai ka ɗauki wannan kuɗin ka ba da shi sadaka. To insha Allahu cikin kwana 3 ko kwana 7, da izinin Allah, ko ka tsinci wa'annan kuɗin kalan su, bandir ɗinsu, ko Allah ya kawo hadimin da zai baka wa'annan kuɗin da izinin Allah. Wannan yan uwa kun ji yadda Ismullahi Azim yake. Kuma ana wannan aiki ne ranar Lahadi da ran Litini da izinin Allah, kuma a tabbatar da an cika ka'idodin wannan aiki. To da izinin Allah dama insha Allahu za mu fara kawo muku bayanai akan irin wa'annan sirrika da tasarifi da kuma Ismullahi Azim da Sariqul Jinni. Za mu babbanta muku su, sakamakon wasu ana ba su irin wa'annan sirrika amma ba su dacewa. Insha Allahu za mu muku cikakken bayani da yadda suke da yadda ake yin su, ana dacewa da izinin Allah. Kuma sakamakon abin da yasa ba a dacewa shine wasu suna aikin na ba su irin wa'annan aiki, amma ko wanda ya ba su aikin bai san ka'idodin shi ba. To kaga ko da kyan ne a dace. To insha Allah za mu fara kawo muku cikakken bayanai akan wa'annan sirrika da izinin Allah. Ko dai ku ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa, insha Allah ta'ala za mu kawo muku cikakken bayani akan yadda ake irin wa'annan sirrika, kuma mu bambanta muku su insha Allah ta'ala. To anan muka zo ƙarshen wannan sirri. Yan uwa, kada a manta da alamar subscribe ga wanda ba su danna ba, wanda kuma suka danna mun gode, sai a danna like, ai sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.